Ashe Iran dai wani makami suke ƙirƙira, ashe shine farin faɗan duk duniya, babu wanda ya ƙirƙiri irin makamin sai su kaɗai. Shi ba makamin ya fi nukiliya. Idan yanzu a misali aka harbo shi a Afirka, aka harbo wa Najeriya, yanzu a misali a harbo wa Najeriya, Allah ma ya kiyaye, a harbo wa Najeriya, to duk ƙasashe wajen aƙalla ba a ba ƙasashen Afirka guda 20 sai sun samu damuwa. Na kusa-kusa kuwa da Najeriya, har abada ba wani halitta da zai iya zama a cikin wa'innan ƙasashen. Wato Isra'il so suka yi su lalata wannan makamin, sai Allah kuma bai ba su nasara ba. Yanzu Iran sun gama shirya wannan makamin, kuma sun ce suna nan suna ƙara yin su, so suke sai sun yi guda 100. Kai, mutanen nan jarawar duniya ne. To duk wani kafirin duniya ya sani da cewa yanzu musulunci shine a sama.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Gashi dai wannan yaƙi yana ta ƙara bayyana makiya addinin musulunci da musulmi a fulili. An kai matakin da su Donald Trump sun bayar da gudunmawar makamai wa ƙasar Isra'il domin tare hare-haren da Iran take kai mata. Wai yanzu irin su Donald Trump ne masu cewa ana kashe ƙananan yara da mata a Isra'il waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba, ba akan haƙƙinsu ba. Sai ka rasa suna ina a lokacin da ita Isra'il ɗin take fatattakar Falasɗin, ta rusa musu ƙasa, ta kashe ƙananan yara da mata, ta kashe musu likitoci da shugabanninsu. Ba su iya buɗe bakinsu sun yi magana ba. Amma yanzu da suka ga ƙasar musulunci ce ke yin nasara akan ƙasa ta Yahudawa, hankalinsu duka ya tashi. Wannan ya nuna plan da target ɗinsu shine a ƙarar da musulmi, a rusa ƙasashen musulunci, wanda Allah ba zai taɓa barin haka ta faru ba. Kada mu manta fa, ƙasar Isra'il ita ta fara farmakar ƙasar Iran. Ta kashe musu manya-manyan kwamandoji, ta kashe musu manya-manyan scientist wanda da su ake ba da gudunmawa wajen haɗa makamai don kare ƙasar. Yanzu an kai matakin da an zo an kai musu hari an kashe su. Dalilin Isra'il kuma na kai wannan harin shine wai ba ta so ƙasar Iran ta mallaki ƙasar, ta mallaki menene, makami na nukiliya. Wannan ne yasa suka farmaki ƙasar Iran ba tare da wani dalili ko ka'ida ba. To kaga kuma da Allah ta'ala ba a zalimi ba ne na bawa, ya bawa Iran din nasara, babu dare babu rana suna ta rusa ƙasar. Yanzu hankalin kafiran duniya makiya addinin musulunci ya tashi. Mu kalli wannan yarinyar a ƙasar Palestine, ba ta fi shekara 2 ba, ihu take tana kiran uwa da ubanta, duka an kashe su. Yanda na ga an wallafa bayanin, ba ta da uwa, ba ta da uba, ba ta da ƙanni. Ga yara na a Palestine, su yanzu gani ake yi su ba yara ba ne ko kuma su ba mutane ba ne. Sai ƙasashe suka ja baki suka yi shiru. Amma yanzu a kwanakin da ba a haura kwanaki 4 ba da fara yaƙin, har an fara korafin ana kashe ƙananan yara da mata waɗanda ba su ci ba ba su gani ba. Muna roƙon Allah ya ƙara karya kafirci da kafirai, ya ɗaga musulunci da musulmi. Allahumma a'izzal islam wal muslimin wa azilla shirka wal mushrikin. Allah ta'ala ya ƙara karya kafirci da kafirai, ya kuma ƙara ba wa ƙasar Iran nasara wajen fatattaka waɗannan miyagu da kawo ƙarshen wannan yahudancin nasu a duniya. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Gaskiyar magana shine jam'iyyar APC ta ƙasa baki ɗaya, to wallahi tallahi ku shirya, wallahi tallahi ku shirya, 2027 akwai kura. Kar ku manta yaushe yaushe aka bi Ganduje a Gombe da gudu. Sannan gashi kuma jiya a nan jihar Kaduna, Baba Tinubu ya shiga Kaduna. Da shigan shi nake da wuya, al'umman jihar Kaduna suka ɓaɓɓalle wato banner ɗinsa. Saboda haka APC ku shirya, idan za ku zo campaign to ku san cewa akwai wato ƙalubale a gabanku wanda za ku fuskanta. Ku kalli saman nan fa da ake ɓaɓɓalle banner, ku kalla. Wannan shine zuwan Tinubu, wannan kuma shine lokacin da ake ɓaɓɓalle banner da aka kafa na Tinubu, daga Tinubu da Uba Sani da Jibrin Barau. Saboda haka al'umma baki ɗaya sun shirya tsaf ɗin ganin cewa sun ba ku kunya APC. In za ku zo campaign, ku san me wani shiri za ku yi. In ban manta ba, akwai wani bidiyo na kalla kwanakin baya, ana ba ma wato 'yan siyasa shawaran cewa za su zo campaign su sa hulan kwano saboda kariya, saboda jifa da halbe ku da dutse. Ko a jiyan ma akwai inda aka yi ma Baba Tinubu hari kamar nan, an ka masa hari ya rikice a wurin. Saboda haka al'umma baki ɗaya ku shirya tsaf 27, 'yan siyasan nan